Idan aka ce kana so ka tafi Kaduna ko kana so ka tafi Kano, ko ina za ka je akwai hanyar da ake bi a je. Idan ka ɗauki hanyar da ba ita ba ce hanyar da za a tafi Kaduna, sai ka ɗauki wata hanya da za a je wata jiha, duk yadda Allah ke son ka ba zai ɗauko ma Kaduna ya mayar maka da ita can ba. Kawai an gama ma kara, a turo maka ɗan aika a ce maka nan hanyar ba nan ba ne, ka canza tafiyar ka dawo ka bi daidai. In ka bi daidai sai ka samu Kaduna. Idan baka bi hanyar ba, ba za ka bulle Kaduna ba. Dukkan waɗannan misalsalu, 'yan uwa, ina ba mu su ne mu gane cewa idan akwai wani tsari da Allah ya ajiye, ka yi haƙuri ka bi wannan tsarin, matuƙar kana so ka riski abin da ake riska tsakaninka da mahaliccinka. Ga yadda ƙasarmu take, tana buƙatar addu'a, tana buƙatar aiki, tana buƙatar mu zam jarumai domin ƙasarmu ta zam abin misali. Duk duniya ba ƙasar da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu, kuma duk ƙasar da ka ganta a gyara, 'yan ƙasan suka gyara ƙasansu. Duk duniya ba wata ƙasan da za ta shigo ƙasan nan ta zo ta gyara ƙasan. Ko mu yarda ko kar mu yarda, mu ne masu gyarawa. In mun ga dama mu gyara, in mun ga dama kar mu gyara, amma dai gyaran Allah ya danƙa shi a hannunmu. Wannan shine sunnar Allah. Yana daga cikin hanyar samun taimakon Allah akan duk abin da ka sa a gabanka, wadda wannan kuma shine tsarin Allah. Duk abin da kake so Allah ya shigo cikin wannan al'amarin, Allah baya shiga kai sai ya ga yunƙurinka akan wannan al'amari. Jama'a, wannan tsari ne na Allah, baya canzawa. Duk abin da kake so ka samu taimakon Allah a kai, Allah ya shiga cikin hidimarka, Allah ya shiga cikin al'amarinka, to wannan abin da kake so ko baka son shi, Allah sai ya ga yunƙurinka kafin ya shiga cikin hidimarka. In baka yunƙura ba, ba zai shiga ba. Wannan kuma baya canzawa. Shine ma'anan wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Allah ya ce ku cika mun alkawari na in cika muku naku. In baka yi wannan farkon ba, ba za ka ga na biyun ba. Shi yasa tana daga cikin aya na Alkur'ani da da yawan musulmai suka haddace ta, suka san ma'ananta, amma ba su fahimci inda ta dosa ba. Shine inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bayi canza wa mutane yanayin rayuwa da suke ciki, halin da suka tsinci kansu a ciki, har sai sun canza da kansu. To ma'anan Allah ba zai canza muku ba sai kun canza, shine wannan yunkurin. Ba zai shigo cikin hidimarku ba, ba zai kawo tallafi da agaji a kanku ba, har ku sai ya ga yunkurin da kuka yi. To shi yasa idan muna buƙatar gyaran, muna buƙatar al'amura su daidaita, ba magana ne na hira ba, ba magana ne na taɗi ba, ba magana ne na aita tattauna shi a majalisai ba, magana ne na mu yunƙura, to Allah zai shiga cikin abun. Amma in muka bar abun a cikin taɗi da hira, kar ka taɓa tsammanin za ka ga wani abu sun kuyan abin da kake ciki. Wallahi wannan tsari ne na Allah kuma baya canzawa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Allah bayi gayyara, bayi canza yanayi da halin da mutane suke ciki, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su mutanen sun canza irin yanayin da suke rayuwa a cikinsa. Kenan kaga Allah zai canza muku ne lokacin da kuka tashi, ku kuka yunkura kuke so ku canza wannan abu.